ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Godiya ta tabbata ga Allah tabaraka ta'ala, wanda ya halicci mutane ya yi su mataki-mataki, kuma shi ya sarrafa rayuwar ɗan adam, kowa ya ajiye shi a matsayin da ya ga dama ya ajiye shi. Wani ya ɗaukaka shi ya ba shi daraja, wani kuma ya ba shi ƙarami kuma ya ba shi imani. Mun gode wa Allah da ya aiko manzanni masu gargaɗi don su sauke nauyi ga wannan al'umma. Ya aiko da manzanni masu bishara da gargaɗi don Allah ya zama yana da hujja akan mutane ranar kiyama idan ya zo yi musu azaba. Wanda ya bi su, ya bi abin da suka faɗa, to ya dace. Wanda ya kauce musu, ya saba wa abin da suka ce, ya halaka. Ina shaidawa Allah shi shi kaɗai ne abin bauta. Kalmar la ilaha illallah ita ce kalmar da sammai da ƙasai suka tsaya a kanta, kuma dukkan halittu Allah ya ɗora su a kanta. Da la ilaha illallah aka kafa addini, da la ilaha illallah aka kafa alƙibla, don la ilaha illallah aka zare takubba aka yaƙi don ɗaukaka kalmar la ilaha illallah a bayan ƙasa. Ita ce kalmar Islam, kuma ita ce mabuɗin Islam. Ina shaida annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne, zaɓaɓɓe ne a cikin halittar Allah, kuma annabi hujjar Allah ne akan bayi, annabi hujjar Allah ne akan bayi, annabi hujjar Allah ne akan bayi, aminin Allah akan wahayin Allah. Allah ya aiko shi rahama, tausayi, jin kami da hujja akan halittu gabaki ɗaya. Hujja akan duk wanda suka fanɗare masa cikin kafirai da maɓarnata. Allah ya turo shi da shari'a da addinin gaskiya dab da tashin alkiyama, shine bayne dai sa'ati bashiran wa nadhira. Saura kaɗan Allah ya tashi kiyama ya turo annabi. Annabi ya ce bu'istu ana wasa'a ka hatain, an turo ni da ni da tashin alkiyama kamar haka. Yayi nuni akan wannan yatsa manuniya da ta tsakiya. Duba yanda suke a haɗe, in dai ka miƙe hannunka za ga a haɗe suke. Ma'ana annabi amanne yake da tashin kiyama. Saura kiris ya ce wa in kadar la tasbiquni, saura kiris kiyama ta riga ni matsuwa, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yan wana musulmi, wannan huɗuba tana magana ne akan matsayin malamai a cikin al'ummarta, darajar malamai da kimarsu da matsayin da kuma Allah ne ya ba su da wannan annabi da muke magana akan shi. Sannan kuma Allah ya alƙawari duk lokacin da mutane suka rayu to sai an samu malamai a cikinsu. Ya rage wannan al'ummar ta girmama malaman ko kar ta girmama su, amma dai sai an same su. Yadda kowa yake rayuwa su ma za su rayu. Ba matsala in wani ya zagi malami ko ya la'ance shi, shi a karan kan malamin ba matsala, tunda annabi ma ya zo ya ƙare rayuwarsa, annabi guda mutum ɗaya ne ya bi shi ya imani, duk zagin suke. Wani annabi mutum biyu ne ya bi shi, annabi Muhammad ya faɗa. Wani annabin mutum uku, annabi guda ya ƙare rayuwarsa mutum uku har ya mutu. Ina sauran mutanen? Faɗa suke da shi, ya ƙasa suke yi. So faɗa da malaman addini ko ya ƙasu ba wani abu ne sabo ba, daman malamai sun san zai faru. Duk lokacin da ɓarna take nema ta mamaye cikin al'umma, to wanda ake fara yaƙa shine malamanta. A cire amincin malaman daga zukatan mabiyan, tunda su ne za su zo su ja aya ce Allah ya ce annabi ya ce. Ba dan adam baya tsoron kowa irin Allah, ya san Allah yana da kiyama.
Yana da aljanna, yana da kaza. To malamai kuma su ne suke haɗa mutane da Allah. To yayin da aka hana ka ka bi malami ko ka fahimci malami ko ka yadda da malami, daidai yake da an hana ka da ka me da ka gane Allah, ka bi addinin Allah. Suna raba ka da malamanka, sun raba ka da addininka, sai ka yi rayuwa ta hurriya, rayuwa mai yanci, ka yi abin da ka ga dama, ka mutu kuma ka shiga wuta. To ai kai ba za ka gane addini ba dole sai ta hanyar malamai. To kuma an gaya maka, ka faɗa cewa malaman mutanen banza ne, ba su da alheri, ba su da albarka. Haka kake faɗa, haka aka gaya maka, kuma ka yadda. Ka yadda ɗan siyasa yana da shugaba, yana da jagora, kuma za a bi shi. Ka yadda a tasha akwai shugaban tasha, za a bi shi. Ka yadda a mutane ƙauye a cikin daji masu kiwo akwai shugabannin su, za a bi su. Amma baka yadda kana da malaman addini da za su jagorance ka ba, baka yadda ba. Wannan huɗuba tana magana ne akan manzilatul ulama, tazimul ulama, hurmatul ulama, matsayin malamai, girmama malamai, alfarmar malamai a cikin al'umma. Mutanen banza ba za su rufe bakin malamai su hana su faɗa gaskiya ba. Malamai za su faɗa, ya rage gare ku ku yi aiki ko kar ku yi aiki, amma dai za su faɗa. Kuma abin da suke faɗa Allah sai ya tabbatar da shi kafin a mutu. Shin gaskiya suke kai ko ƙarya suke kai? Abin mamaki, ayar farko da Allah ya sauka a cikin Alƙur'ani akan ilimi ya saukar da ita. Ba ikra bismi rabbikal ladhi khalaq ba, khalaqal insana min alaq, har zuwa allama al insana ma lam ya'lam. Me Allah ya ce wa annabi lokacin da ya turo masa mala'ika farkon turo shi, me ya ce da shi? Ikra, yi karatu, ilimi. Da haka ɗan adam ba kowa ba ne in bai da ilimi. Mu ko musulmi a wajenmu duk wani ilimi yana bayan ilimin addinin musulunci. Sai dai kai wanda baka ɗauki malamin addini mai daraja mai kima ba, sai ka zagi duk malaman, sai a kasa gane na kirkin. To wane ne na kirkin da kake yaba? Ka gaya mana wane ne na kirkin. Kana aiki ma Yahudawa da maƙiya Allah marasa addini, amma baka san kana musu aiki ba, kyauta kana biya musu bukatunsu da sai sun harba harsashin bindiga za su samu, sai sun kashe biliyoyin daloli su samu, amma kyauta ka zo kana musu aiki kuma a cikin garinku, a ƙasarku, amma ku baka sani ba. Basira ka ta toshe saboda wani abu kake hange. Allah ya girmama Alƙur'ani, Allah ya girmama ilimi a cikin Alƙur'ani. Aya farko sai fara magana akan ilimi a cikin Alƙur'ani da ya fara saukarwa. Malamai suka ce ilimi, ilimi kaɗai da falalar ilimi, akwai ayoyi sama da guda 850 da wani abu a cikin Alƙur'ani, gaba ɗayansu akan ilimi ne da malamai. Aya 850 da wani abu akan ilimi da masu ilimi da falalarsu. Da haka ilimi ba aikin banza ba ne, malinta kuma ba kujerar banza ba ce. Wani ma ya faɗa, wani mai mulki yana faɗa, ya tara bayan Allah yana cewa wai me wai ilimin, in ya ga dama in ya rufe kansa wai wata 6 wai shi ma zai zama malami. Ƙarya kake wallahi, wallahi ƙarya kake yi a wannan zamanin, a wannan lokacin, ka ce wai za ka rufe kanka wai wata 6 wai kai ma ka zama shek da za ka zo ka ba da fatawa addini ka ce kaza. Bokon da ka shekara wajen 30 ma kana yi har yanzu baka iya shi ba, turancin arziki baka iya ba, kana cin alfarmar kujerarka. Wannan wulaƙanta ilimi ne, wulaƙanta malamai ne. Manzo Allah ya ce neman ilimi wajibi ne, tilas ne, kuma ya ce wajibi ne akan musulmi. Hadisi sahihi. Yan uwana musulmi, babban abin da Allah ya fifita ɗan adam da shi akan dabba, kai ba dabba ba da sauran halittu duka gaba ɗaya, shine ilimi. Abin da Allah ya fifita ɗan adam akan duk halittu da ilimi ne, ba da ƙarfi ba. Dan in ƙarfi ne, giwa ta fi ka, damisa ta fi ka, zaki ya fi ka. Amma da mai ɗan adam ya fi dabba? Ilimi. Da menene ya fifici sauran halitta?
Ilimi. To waye masu ilimi? Malamai. Me ma'anar malami? Masanin Allah. Shine Bahaushe yake nufi da malami. Daga al'ilmu ne ai, al'alimu ya ce malami. Allah ya sanya wannan ilimi ya zama shine matakin farko. Da ilimi da koyarwa shine abu na farko a cikin Alƙur'ani da Allah ya ta bayanin a kula da shi, don sai an kula da ilimin za a san Allah. Don haka duk wanda Allah ya ɗaga shi da ilimi da tsoron Allah, wajaba alal ummati an tarfa'a qadarahu, wajibi ne akan al'umma su ɗaga darajarsa. To ko ba su ɗaga ba, dama Allah ya ɗaga darajarsa. Ku zage shi kuma shi babba ne a wajen Allah. Don yayi wani laifi, in ya tabbata yayi laifin, wa ya ce maka malami masumi ne? Haka aka ce in mutum ya yi laifi kai ta tsine mai kana zagin sa, shikenan duk abin da ya faɗa sai ka ce ba haka wani. Kai kuskure nawa kake? Babanka da ya haife ka kuskure nawa yake? Mahaifinka sau nawa yake cutar mahaifiyarka? Amma ya mai uzuri. Akwai wani ɗan adam wanda baya laifi? Mai hankali dai ya sani kullu bani adama khata, duk wani ɗan adam yana iya kuskure. Malamai nawa suka yi rubutu littafi suka zo suka caccanja fatawarsu, suka ce da mun ce kaza amma yanzu mun canja, mun gane ba haka ba ne. Nawa ne mutum zai ba da fatawa yau bayan shekara 20 ya ce ya sauka daga kan fatawar, bincike ya bashi. Da haka mai hankali wanda ya san me yake yi baya zargin wani dan uwansa ya ta la'antarsa ya zage shi wajen yayi wani kuskure, in ma ya tabbata yayi kuskure. Kuma ba a tabbatar wa mutum kuskure da zato, ba a tabbatar wa mutum kuskure da maganganun da ake yadawa a irin wannan zamani da take yake cike da ƙarya. Ilimi shine yake shirya wa ɗan adam rayuwa. Bi ihtiramil ulama al-huda, suna yi wa Allah addini, suna bin addinin Allah da girmama malamai masu shiryarwa zuwa ga hanyar ƙwarai. In dai Ahlus sunna ne, to bin malami, da'a wa malami, biyayya wa malamin addinin musulunci yana ɗaukan wannan abun a matsayin addini ne wa ƙurba, kuma ana neman kusanci zuwa ga Allah da yinsa. Su dai Ahlus sunna na farko haka suke, bi tawqiril ulama, suna girmama malamai, wa ta'zimi hurmatihim, suna girmama alfarmarsu. Haka abin yake da maganganun malamai masu tarin yawa akan falalar masu ilimi da Allah ya ba su dama. Mutane suna tafiya kasuwa su nemo, su kuma suka tafi makaranta. Mutane suna zuwa gona su je su nemo, su kuma suka ce bari su je makaranta. Ba wani malamin addini da zai zo ya karatun addini, ya haddace Qur'ani, ya san hadisan manzon Allah, ya karar da rayuwarsa akan bin malamai da bin garuruka da neman ilimi da tara shi, wai yana tunanin ya zama mai kuɗi kamar Dangote. Babu. Duk malami da ka gan shi yana karatu yana karantarwa, shi yana yi ne don ya sani ya kuɓutar da wannan al'ummar da take zagin sa. Wallahi shine burin malamai, ya ga addini ya ci gaba. Duk malami na ƙwarai na Allah yana yin karatun addini ne don ya bawa addinin musulunci kariya, saboda kar a bar makiya Allah su zage shi su bata shi. Su kuma mabiya tun da ba su da ilimin ba za su gane hakikanin mai Allah yake nufi ba, sai masu ilimi sun faɗakar da su. Abubuwa sun faru a ƙasar nan na fitintinu da Allah ya jarrabe mu kamar duhun dare, dare mai duhu. Har yanzu kuma muna cikin fitintinun, muna ta kwankwadar fitinar har yanzu. Mun shiga cikin tashin hankali a wannan ƙasa da damuwa. Har yanzu muna kwankwadar bala'in, har yanzu ba mu samu biyan buƙata ba. Har yanzu muna cikin wahala, muna cikin kunci, muna cikin matsi. Bayan talauci da tsadar rayuwa da rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali da nutsuwa da rashin wadataccen abinci da ruwan sha mai kyau da rashin amincin tafiye-tafiye da rashin ciniki a kasuwanninmu, sai kuma aka zo aka daɗa shuka mana wata masifa, shine ta zagi da la'antar malamanmu, mu haɗu mu halaka gaba ɗaya. Har ma wani yana ɗaukan cewa wannan yanayin da ake ciki malaman addini suka jawo, kurin saboda suna wa'azi, sun ce Allah ya ce, annabi ya ce.
Abinda makiya Allah suke so ya faru. Dama mun sha faɗa, ko anan mun barin ba mu san sau nawa muka faɗa ba, duk malamai suna faɗa. Turawa sun gaya muku cewa Najeriya nan sun gaji da haɗuwarta, sun gaji da dunkulewarta, sun gaji da ci gabanta, sun gaji da Najeriya za ta baje. Wannan fa Turawa suka faɗa, duk kuna gani, yan boko ne, kuna karanta, sun faɗa, sun ce ƙasar za ta wargaje daga nan zuwa shekara kaza. Kun sani, ba wani wanda yaro ƙarami dan primary ya sani, dan sakandare ya sani. Wani ma ya ce ko Najeriya ta bi abin da suke so ko kuma it should be in pieces. Ko Najeriya ta bi abin da su suke so ko kuma za a mai da ita pieces. Me pieces? Ai kace-kace da ita, a rarraba ta, a watsa ta. To wannan masifar la'anta da zagin malaman yana daga cikin hanya, wallahi tallahi. Kuma ku zuba ido ku gani. Sun karanta, sun ga, sun karanta Najeriya, suka ga wai me yake da kima ne a Najeriya. Shugabanni dai dama an zubar da mutuncinsu. Ƙaramin yaro kaskantacce wanda bai kai ya kawo ba zai iya zama ya ɗauki hoto na bidiyo, ya ma faɗi sunansa da ma lambar wayarsa, ya kira shugaban ƙasarsa ya tsine mai albarka, ya zaga, ya kira gwamnansa ya tsine albarka, ya kira sarkinsa ya zaga, ya kira malamin addininsa ya zaga. Ba wanda ba a zagi a Najeriya. To waye suke da ɗan sauran daraja da matsayi a cikin al'umma ana girmama su? Shine sarakuna. To kun ga yadda suka fara yi wa sarakuna. Kuna kallo a hankali yadda ake wa sarakuna. Sarakunan nan fa sun fi alaƙa da mu, suna dab da mu, a gidajenmu suke, a tsakiyar gari suke, rawaninsu na musulunci ne, na la ilaha illallah ne. Su ma ba cewa aka yi ba sa kuskure ba, suna yin kuskure, 'yan adam ne su ma. Kuma kun san muhimmancin shugabanci a cikin al'umma. Sarki ne zai zo ya zauna, kullum sai ya fito fada inda yana nan, ya zauna a mai fadanci, kuma yana ta warware matsala. Akwai sakataren gidan sarki, akwai warware matsalar gona, akwai warware matsalar aure, akwai warware matsalar shiga filin wani, akwai kotu ce, babbar kotu a gidan sarakunanmu da dagatanmu, kai har wakilai. Da Bature ya zo ya gane Malam Bahaushe Bafulatani yana girmama sarauta, sai ya zubar musu da darajarsu. Sai ya ce ciyaman na local government ya fi sarki mai daraja ɗaya, ya fi shi. Ciyaman na local government ya fi sarki, wancan babban sarkin naka mai rawani. A wajen Bature ciyaman ɗin local government ya fi shi, ya fi shi matsayi, zai iya daka mai tsawa, zai iya hana shi in ya ce. Ballantana gwamna, wa yake magana haɗa sarki da gwamna? Waye sarki a wajen su? Su muna kallo muka yadda, muka aminta, suka canja mana tsari. Inda za ka ji tarihin masarautun gargajiya ɗin nan da ake faɗa, asalinsu masarautu ne na addini, amma yau da gobe ta sa aka mai da su aka ce wai na gargajiya, don ma a cire addinin a ciki, aka sassaka gargajiyar a ciki. Amma duk da haka dai suna jin cewa su musulmi ne. Duk sarki a da a inda yake a jiharsa shine babban limami. Duba yadda suka sauke mai daraja, suka tozartar da su, suka yi ƙasa-ƙasa da su. 'Yan siyasanmu kuma suka zo suka goyi bayan haka. Ƙaramin yaro ma bai kai ya kawo ba zai iya shiga social media ya kira sarkin gari, ya zazzage shi, ya masa habaici, ya jefe shi ma, har jifan sarakuna ana yi saboda rashin tarbiyya. Babu wata al'ummar da za ta ci gaba ta samu rayuwa mai daɗi matuƙar ba ta girmama manyanta. Ku bincika a tarihi ku ji. Inni lakum nasihun amin. Sai ka kasa ganin waye ake so ya zama mai daraja. Haka za mu rayu ba babba a cikinmu? Malaman addini kuma su dama a masallatai suke da makarantu wajen wa'azi. Su kuma aikinsu kullum koyarwa da karantarwa. Ko yau da safe ɗin nan wallahi na buɗe rediyo, ina buɗe gidajen rediyo, sai da na irga gidan rediyo guda 9 a jihar Kano kawai, ga baki ɗayansu karatun malamai ne na addini ake sawa. In garin Allah ya waye, can wancan yana tafsiri, can wancan yana bayani akan zamantakewa, can wancan yana bayani akan Qur'ani, can wancan yana bayani akan aqida, can aikin kenan. Kuma wallahi duk malaman nan gaba ɗaya da suke wannan aikin ba wani wanda yake biyan su, ba wani gidan rediyo da yake ba wa wani malami kuɗi ya zo ya karatu, babu shi. Kyauta suke yi saboda Allah, aikin kenan. Su ne suke haskaka garin. Mata suna zaune, 'yan mata suna zaune, dattawanmu wanda shekaru ya kai su Suna sauraron malamai, suna jin wa'azi, su ɗan ji sanyi sanyi. To sai Bature ya ga cewa bari ya ga ya zai ya illata mu. An karanta mu ne, duk wani abin da kuka muna yi a Najeriya, wallahi karanta mu aka yi. Suka ce bari mu haɗa su faɗa da malamansu, su fara yaƙar malaman. Sai kun gama tsinewa malaman, kun la'ance su, kun ce ba su da kima, ba su da daraja, to shi kuma sai ku zo ku ga waye mai daraja. Ku zo ana dukan ku, ba wanda zai magana, su kashe ku, ba wanda zai magana, ba wanda ya isa ya ce kaza. Malami ne kaɗai yake da damar ya fito ya ce kaza ba daidai ba ne, ya kawo aya, ya bakin da aya da hadisi, kuma dole a zuba ido a ƙyale shi saboda mabiyansa da wanda suke tare da shi. To sai aka sauke mai daraja, shikenan. Imam al-Ajurri, Allah ya masa rahama, ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala sunannakinsa sun tsarkaka, ya zaɓa a cikin halittansa wanda iga dama, sai shiryar da su zuwa ga imani. Sannan a cikin muminan kuma sai Allah ya daɗa tacewa, in ji Imam al-Ajurri, ya daɗa tacewa, ya daɗa warowa wanda iso ya ga dama. Fatafaddala alaihim fa'allamahum alkitaba wal hikma, ya musu falala, ya koya musu alqur'ani da sunna, wa faqahahum fi dini, ya sanar da su addinin Allah, ya sanar da su tafsirin alqur'ani, ya fifita su akan sauran mu'minai. Yace wa zalika fi kulli zamanin wa awan, a kowane zamani kuma a kowane lokaci sai an samu malaman addini, ko kaɗan ko masu yawa. Yace Allah ya ɗaga darajarsu da ilimi ba da kuɗi ba, rafa'ahum bil ilmi, ya musu kwalliya da haƙuri da juriya. Yace da malamai ne ake gane halal daga haram. Duk wanda ya gane abu halal ne ko haram ne ta hanyar malamin addini ne wallahi. Kuma da malamai ne ake gane abu mai kyau da mara kyau, da shi ne ake gane alheri da sharri, da su ake gane mummuna abu da kyakkyawa. Yace su ne magada annabawa, kuma su ne abun haske, farin ciki, farin rai ga duk waliyan Allah. Duk mai son Allah yana son malaman addini. Yace ba su ba, Allah ya sanya kifi, duk wani kifi a duniya, manzo Allah ya faɗa, ya ce duk kifi da ka sani a duniya yana yi wa malami istighfari. Duk wanda ya ɗauki sunan malanta, kifi baka san adadin kifi ba, babu kifi na duniya da baya wa malami istighfari. Ko malami bai ce astaghfirullah ba, Annabi Muhammad ya ce kifaye, hatta alhitanu fil bahr, kifi a cikin kogi yana yi wa malami istighfari, yana neman masa gafara. Kai kuma Allah ya jarabe ka, ka fito layin yan hannun hagun, kana tsine mai albarka, kana la'antarsa saboda ya maka wani abin da baka ji daɗi ba, baka so ba. To dama an ce maka a rayuwa za a yi ma abin da kake so, dole a ɓata maka ai. Kuma ba lalle ba ne ka ji ra'ayinka ya dace da nawa ne, kuma kowa yana da yanci ai, amma ka girmama shi da ilimin da Allah ya bashi, da sanin Allah da Allah ya bashi. Yace mala'ikun Allah bi ajnihatiha lahum takhda'u, mala'ikun Allah da fuffukensu suke lullaba malamai. Duk malamin addini a inda yake, Annabi Muhammadu ne ya faɗa, sai dai in zaka ƙaryata, duk inda mala'iku suke suna yi musu inuwa a ko ina suke. Yace da aikin malamai ne ahlul ghafala, gafalallun mutane, da aikin malamai da da'awar malamai suke shiryuwa. Yace duk inda aka zauna da malami aga hikima, aga basira. Yace Allah ya ba su daraja, sun fi masu bautar Allah zalla. Akwai wanda ba su da ilimi sai tsabar sallah da bauta, to malamin addini ya fi su. Yace wal ulama'u fil qiyamati ba'da al anbiya'i tashfa'u. Malamai rana fa ku gane makida da makircin da ake nufin mu da shi. Wasu wallahi za ka yi musu uzuri saboda ba su sani ba, ba ilimi. Amma fada da malamai da zagin malamai, la'antar su, ba karamar musiba ba ce. Ina kuma maimaita maka, daman ba annabawa ba ne, annabi ne baya kuskure, ma'asumi ne. Amma shi wannan dan uwanka ne, dan adam, amma Allah ya ba shi daraja. Yace hayatuhum ganima, rayuwar malamai a cikin al'umma ganima ne. Ka san ganima ai ko? Wa mautuhum musiba, mutuwar malami a cikin al'umma babbar musiba kenan. Suna faɗakar da gafalallu, suna koyar da jahilai.
Ya ce ba a taɓa tsammanin mummunan abu ga malamai, haka Imam al-Ajurri ya faɗa. Ba a taɓa yi, kuma ba a musu jin tsoron ko ba a fatan wata masifa ta sauka a gare su. Wata umra ta je tana yin dawafi, cikin addu'ar da take wa azzalumai sai ta hada da malamai. Ta ce malaman addinin nan Allah ka halakar da su, Allah ka yi maganin su, Allah ka yi musu kaza, saboda sun zama azzalumai. Ita ce fa ta fassara ta ce su azzalumai ne a fahimtarta ko akan abin da wani ya faɗa mata a social media. Tana ɗawafi, ta biya miliyan kaza, ta je har Ka'aba tana tsinewa malamanta da suke koyar da ita addini. Mace, mace kuma ana ta sa a ɗauki hotonta, a ɗauki sautinta, ta ba da waya da kyamararta. Wallahi za ki ga ƙarshenki in baki tuba ba. Kuma addu'ar da kika yi, matuƙar Allah bai azurta ta ki da tuba ba, kya ga abin da zai same ki. Amma muna fatan Allah ya sa ki tuba. Ya ce duk wanda ya saba wa maganganunsu ya bi son ra'ayinsa, to wannan sai an rinjaye shi a rayuwa. Ba sai na muku fassara ba. Saba musu halaka ne, taɓewa ne. Imamu Zahabi ya ce su ne a matakin farko sahabban annabi. Ya ce wa laulahumu ma kana fil ardi muslimu, in ji Imamu Zahabi. Da ba dan malamai ba, da ba musulmi ko ɗaya a bayan ƙasa. Duk wanda ya zama musulmi sai da malami ya yi wa'azi ya faɗi darajar musulunci ai ya zama musulmi. Ya ce walaulahumu, in ji Zahabi, da ba dan malamai ba, da sai ƙasa ta kife da mutane. To amma sai Allah ya mai da malamai su ne rawasiha wa autaduha, su ne manya-manyan duwatsu da suka danne ƙasa, suka riƙe ƙasa a wajen Allah. Shi yasa laifin mai laifi Allah bai kifar da mutane ba, in ji Imamu Zahabi. Ya ce walaulahumu, da ba dan su ba, kanat zalaman bi ahliha, da duniya ta zama mai duhu ga ma'abotanta. Ya ku yan uwana musulmi, almaniyuna marasa addini, yan secularism, secularist, wanda ba su da addini, akwai su irin waɗannan mutanen da su ba su yadda ma a yi rayuwa akan wani addini ba, la kiristanci wala musuluncin gabaki ɗaya. Babban barazanar su su irin waɗannan mutane malaman addini ne na musulunci da kuma malaman kirista da suke kiran mutane akan kiristancin tsantsa ba gurɓatacce ba, su ma ba sa son su. Da mabarnata cikin 'yan siyasa, a cikin 'yan siyasanmu akwai marasa tsoron Allah, akwai mabarnata, akwai wanda ba sa son malaman addini kwata-kwata, su sa musu baki a cikin mulkinsu, su yi ta zaluntar mutane kar a yi magana. Su kuma mutane suna sauraron malamai ne su gaya musu wannan abin daidai ne ko ba daidai ba. Kuma su mutane suna ganin malamai ne suke da tsoron Allah da za su faɗa wa gwamnati ta ji tsoron Allah abin da take ba daidai ba ne ba. Da haka daga cikin barazanar 'yan siyasa mabarnata, ku fahimce ni, 'yan siyasa mabarnata, kuma ni da ku mun yadda akwai su mabarnata. Daga cikin damuwarsu, matsalarsu, me yasa malaman addini tutarsu take ɗagawa? Me yasa? Wani ma cewa 'yan iska rabu da su, ka kira su ka ba su 500,000 za su yi ma duk addu'ar da kake so. Haka ya faɗa, 'yan iska rabu da su, ka kira malami ɗaya ka ba shi 500,000, duk abin da kake so zai maka. Haka wani ya faɗa, 'yan iska rabu da su. Da haka da mabarnata 'yan siyasa da waɗannan kafirai almaniyuna da masu aƙida irin tasu a cikin musulmi, wanda su fa ba su yadda ma a yi rayuwa akan wani addini ba kwata-kwata. Don me za a takura ɗan adam a ce sai ya yi wani addini? Sun bincika sun ga ba za su taɓa samun nasara a cikin tafiyarsu ba, kuma ba za su taɓa samun matsayi a cikin al'umma ba, matuƙar sun bar malamai suna da kalma take masmu'a, malami zai iya buɗe baki a saurara a ji. Har wa'azin gidajen rediyon nan da ake sawa da karatun da ake masallaci, a burinsu nan gaba sai sun hana a daina ji kwata-kwata, mutane su yi rayuwar yahudanci kurum, komi halal. To sun bincika sun tabbatar. To ya za su yi su kawar da al'umma daga malaman nan? Sai su yi amfani da kafafen yaɗa labarai na zamani, su ɗauki wasunku daga cikin kuma su ba su kuɗi su yi musu aiki.
Saboda kwaɗayin duniya su je su musu aiki kawai sun coke kuɗinsu. Zagin malamai, annailu min ulama, ɓata sunan malamai. Kar ka manta ina tafiya da kalma ta cewa ba cewa ne a cikin huɗuban nan malamin addini baya kuskure ba. Daman malamin addini da kai ma duk kuna, da babanka da kakanka ma duk kowa mai kuskure ne. Amma mafi alherin mai kuskure in ya kuskure sai ya tuba. Ita kwa tuba ba sai mutum ya zo ya gaya maka ya ce ya tuba ba. Da haka sun gane cewa in ba su raba ku da malaman addinin ku ba, to wallahi ba za su taɓa sai ɗara a kanku su kafa muku abin da suke so ba. Suna zubar da darajar malamai, suna wulaƙanta su, suna zagin su. Ba a maganar shigar da wasu abubuwa a cikin addini wanda babu, suka samu masu ilimi marasa tsoron Allah suka sa su aiki, suka yi ta shigar da fatawoyi na ƙarya da ƙazafi da ƙage da sharri wa masu da'awa zuwa ga addini. Suka mai da mutuncin malamai da jinin malamai halal ne. Sai ka ga amma gama garin mutane da munafukai da irin wannan almaniyun yan secularism marasa addini suna tsawaita bayani akan zagi da cin mutuncin malamai. Wallahi malam, akwai wani a ƙasar nan da ya zo ya yi ta zage-zage, yi ta zagin malami, malaman addini, yi ta zagin su, yi ta la'antar su, ya ce sharri ne a cikin al'umman nan, da hotonsa yana nan a cikin wayoyinku. Wallahi malam, kujera ce aka bashi ta gwamnati ta wani ɓangare, barawo ne, barawo na a'udhu billahi, satarsa ta yi yawa aka kore shi. Ya zo ya makale a gindin wani ɗan siyasa yana raka shi don a samu gwamnati a dawo da shi irin wannan kujeran ko makamanciyarsa. Da rekod ɗinsa fa an fa sani. Amma shi ya hau kujera saboda akwai waya mai kyau, akwai sauti mai kyau, akwai isar da saƙo. Ya gama zagi tas, amma kuma gindinsa da kashi. Ina nan a ƙasar nan, suna nan ba ɗaya ba ba biyu ba. Da haka aiki ne da aka ɗauki mutane su zo su yi, su wulaƙanta shugabanninsu. An san kuna girmama malamanku, an san kuna zuwa juma'a ku dubu kaza ku saurari huɗu ba a masallatanku. Da haka bari a yi abin da za a zubar da kimar malaman ta hanyar faɗin ƙarya da ƙage da sharri da yaɗawa. Yanzu yaranmu, cikin yaranmu matasa musulmi, akwai wanda Allah ya musu albarkarsa ta hanyar kafafen yaɗa labaran nan, social media ɗin nan. In sun yi magana ana ji, ba su da aiki sai zage malaman addini. In yi sati ɗaya biyu sai ya zage malamai. In yi sati, suna nan yara ƙanana suna samun followers, suna samun mabiya. Inna rabbaka labil mirsad. Abin baƙin ciki, Kirista bai zo ya zage malaman addinin musulunci ba, Kirista. Amma yau mu musulmi, mu ya mu ya mu muke la'antar malamanmu, muke tsine musu albarka. Wani ma bai san hawa bai san sauka ba. An yi kuɗin goro, an tsitsine musu, Allah an ce su. Hadi khuttatun makira, wani shiri ne, tsari ne da aka yi shi na makirci tun da daɗewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mushrikai suka zo za su kori addininsa, da ya zo da musulunci suka ga Larabawa suna ta musulunta, suna ta musulunta, sai suka ce in muka ce addinin ƙarya ne ba za a bi mu ba, abin da za mu yi mu tinkare shi, shi mutuncinsa za mu taɓa. Malam, duk wanda yake so ya zubar da kai, ya zubar da maganar da kake faɗa, mutuncinka yake nema ya ci. Wallahi yan uwana, ba kwa na bashi. Kun san cikin makircin da ake wa malaman addini a ƙasar nan, wayoyinsu gaba ɗaya rikodin ɗinsu ake, ana bi a ga ina za a samu abin da za a zagi wani shahararren malami. Wallahi akwai malaman da aka dasa musu mata, mata fitinannu aka dasa musu, aka ce ku rinka kiransu a waya, kuna tura musu tsiraici, kuna musu magana ta iskanci, ku rinka rikodin abin da suke faɗa. Duk mun sani. Saboda a yi abin da wani shahararren malami zai yi a ɗauka, ko a ɗauko hoton shi, a ɗauko hoton wata a haɗa, ko a ɗauko wata magana a duk akwai masu wannan aikin. Amma akwai mabarnata suna yi, an ƙyale su, suna ɓarnarsu, su ba su da damuwa. Burinka shine ka ci mutuncin malamin addini, ka huta, ka ji daɗi. Da ka sai suka ce bari mu fara zagin annabi, mu ɓata shi.
Sai suka ce mahaukaci ne, suka ce matsafi ne, suka ce mai neman mulki ne. Abinda suke ta faɗa kenan, gashi nan a cikin Alƙur'ani dalla-dalla. To amma sun ci nasara? Ba su ci nasara ba. Duk wanda zai zagi malami ko ya rubutu saboda ya iya rubutu, ko ya turanci saboda ya iya turanci, ko ya faɗi duk abin da zai faɗa, ya samu malaman addini yana la'anta, yana zagi, ko ya abin da duk zai yi, ya sani akwai iyayensa arna waɗanda suka gabata ba su yi nasara ba, shi ma kuma bai zai nasara ba. Hadihi amanatullah. Tausayi suke ba mu wallahi, suna yi wa wasu aiki. Kuma akwai 'yan siyasa a ƙasar nan da kwata-kwata suna so a cire hannun malamai gaba ɗaya akan harkar siyasa, kar su sa hannu a ciki, kar su yi magana, su kawai su sa ido a yi duk abin da za a yi, a kashe mutane, a zubar da jini, a yi zalunci, a saci kuɗin talakawa, a tafi ƙasashen waje, a yi abin da za a yi. Kar a yi magana. Kana magana sai a ce wa haɗa ka da harkar siyasa. Yanzu fa abin da ake, malam, ku tsaya ku lura, duk wani ɗan siyasa ko gwamna ko minista ko sanata, idan ya yi wani abu, in wani malami ya yi bayani ko bai kira sunansa ba, sai a canja abin, sai a mai da shi siyasa. Kawai ana so a mai da hatta maganganun malaman sun zama siyasa. Sai wani shugaba sai tara mutane ya ce wai ku samun baki. Ai bai zai yi ba. To makirci ne. Kuma yanzu barin gaya muku wani abu guda, ku yi haƙuri. Magana da ake cewa malamai sun je an ba su kuɗi, ni ina cikin wanda muka je Abuja. Kun san wanda suka yi kiran? Supreme Council for Shari'a ne suka yi kiran. Wallahi tallahi, kuɗin jiragen da malamai suka hau suka tafi, 'yan Sokoto, 'yan Abuja, 'yan Kano, wallahi bashi suka yi suka tafi. Wallahi sai bayan mun dawo daga taron, kun na muku rantsuwa, bayan kwana 3, kwana 4 aka bamu kuɗin jirgin da muka hau. Ni ina cikinsu. Wani ma ya biya kuɗin jirgi, ya kashe 300,000, an bashi 200,000. Ya yi ƙorafi, aka ce kai haƙuri. Wallahi tallahi, 'yan Najeriya, abinda malamai 150 ko wani abu makamancin wannan suka je, gayyatar Supreme Council for Shari'a ne, ba gayyatar gwamnati ba ne. Muna da wata ƙungiya, Supreme Council for Shari'a, da take haɗa kan malamai gabaki ɗaya idan masifa ta tunkaro musulmi a Najeriya. Kun san me aka je yi? Magana ne akan LGBTQ. Wannan magana ta saka hannu da aka yi akan takarda da za ta halatta auren jinsi, auren mace ta auri mace, namiji ya auri namiji. Kwana 3 malamai suka yi suna ta debating. Muka ɗebo 'yan boko a cikinmu da lauyoyi a cikin malamai da masana constitution da waye, aka karance wannan, aka ce kowa ya zo a yi research, a faɗi me za a gaya gwamnati. Wallahi tallahi, lokacin da muka je, abinci idan za a bamu, muna meeting ɗin nan, layi ake samu. Ku faɗa ku gaya wa kowa, layi. Duk manyan malaman nan da kake gani, layi suke bi ana bamu abinci a roba, saboda mun san aikin musulunci muka je. Ana ba mu shinkafa. Ni kam na je neman tuwo ma, aka ce malam, tuwo ya ƙare. Na ce ni tuwo nake so, aka ce babu. Haka na harkunan karɓi shinkafar. Misali na baka, layi suke bi a karɓi abinci na rana da na dare. Wani lokaci ana cikin meeting ɗin, sai dai ka yi wa ɗan agaji magana, rubuta suna na, karɓo mu abinci. Hotel ɗin da aka sauke mu, hotel ɗin Ajuji ne. Ku je ku tambaya Abuja ina ne Ajuji. Yana cikin manya-manyan hotel. Inda har za su ba da naira miliyan 16, to sai a je mu a wannan hotel ɗin. Me ya kai mu? Magana akan a ƙwatar wa musulmi yanci daga hannun gwamnati. Ta je ta rattaba hannu ba da izinin mu ba, da yardar mu ba, akan wannan doka ta halatta auren jinsi, ta halatta mutum ya auri dabba, male domination, namiji yana mallakar mace, hana aure, hana rabon gado, hana, hana, hana abubuwa. Muka ce duk ba mu yadda da wannan ba. Magana kan human rights, malaman da suka karanta law a cikinmu suka tashi suka yi turanci, suka gaya wa ministocin nan, suka gaya wa wakilan gwamnati cewa wannan dokar ba ta dace da mu a Najeriya ba, ba mu yadda ba. Wallahi tallahi, taron da ya kai mu kenan.
Sai aka ci rashin sa'a, daidai da za a gama taron sai aka fara yaɗa magana cewa za a yi zanga-zanga a Najeriya. Kwarin wani mara tsoron Allah, mara albarka, kurin sai ya ɗauki wannan hoton sai ya yada a cikin wannan social media da take cike da sharri, ya ce ga malamai nan sun je Abuja an tara su, an ce kada a yi zanga-zanga. Wallahi tallahi ba haka ba ne, kuma ba haka aka yi ba, kuma ba shi ya kai mu ba, amma mun bar wa Allah, mun bar wa Allah, Allah ya isa. Kuma idan akwai wani jami'in gwamnati ko minista, tun daga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu har zuwa kansila, da ya san cewa ya kira malaman nan mutum 100 da wani abu, ya kira shi Abuja ne don ya ce masa kar a yi zanga-zanga, ya fito ya ƙaryata ni gobe ko yau. Wallahi tallahi kuɗin nan da aka ce an ba malamai miliyan 16, wallahi babu su, ƙarya ce. Kuma muna shaida muku, na rantse da Allah mun fi ƙarfin miliyan 16. Don uban miliyan 16 nawa take? Koma ta kirki za ta saya maka? Gidan arziki miliyan 6 za ta saya maka? Yanzu mutuncinmu bai wuce miliyan 16 ba. Kuma waɗannan marawatan 'yan siyasa, waye zai ɗauki wannan kuɗin ya baka? Waye a cikinsu? A gaya mana a gwamnatin nan gaba ɗaya, wani malamin addini ta zurta? Wa ta ɗauke wa talauci? Wa ta ba shi gida irin na sanata? Wa gwamnatin nan ta ba wa gida a Abuja ko ta ba shi gida kaza a cikin malamai masu karantar da ku Ƙur'ani da hadisi? Waye? Idan akwai mutum ɗaya, don Allah gwamnati ta zo ta ƙaryata abin da na faɗa. Galibin malaman nan wasu wallahi motar hawa ta kirki ba su da shi, amma kana iya zaɓen sanata ko kansila ko ɗan majalisa, ka san bai da komai, ya zo yana hawa motar miliyan kaza, shi bai laifi ba. Kuma ɗan Najeriya in bai ji tsoron Allah ba, wallahi Allah ba zai bashi da alhakin malamansa ba. Yanzu duk wannan Najeriya fa yana da dama, kamar yanzu gwamna ya kira ka ya baka miliyan 20 ya ce ya taimaka ma, sai a zage ka. Ko ya baka miliyan 10, ko ya baka miliyan 3, ko wani uwanka ya taimake ka ya maka wani abu na kyautatawa, ko ya ce ma ga kuɗi ka je ka yi inganta kasuwa. Yanzu duk za ku ba da fatawa, kowa ya halatta ya karɓa, amma banda malamin addini. Ko a ɓoye aka ɗauka aka baka, to ka ci haram. Shi kan malami an haramta masa wani ya bashi ihsani ya kyautata mai. Yanzu yanda muke da kai da malaminka, in ka je ka sai mai buhun shinkafa biyu ka kai mai gida ka ce gashi an taimaka iyalai, an yi laifi in ya karɓa ya haram? To wannan bari ku gane illar. So suke duk wani taimako da gwamnati za ta bayar, to kar ta yadda ta ba malaman addini. Kuma duk wanda ya danganta kansa ga addini kar a bashi. Yan kasuwa suna zuwa su je su karɓo biliyan kaza. Malamin addini ɗaya yana iya ɗaukan mashru'i gina masallaci da makaranta da islamiyya ta sama da biliyan 1. Ina zai samu kuɗin? Kar a bashi. Kenan duk kowa ya halatta an bashi karɓa. Ba wai ina ce wai an je an karɓa bane, kuma ni ba ina goyon bayan karɓa bane, amma ina so ku gane illar. Za a wayi gari kenan malaman mu basu a cikin su mutu a cikin talauci. Kana jin tsoron wani ɗalibin kai sai maka mota, za a zage ka. Amma in makocin kai sai maka mota, zuwa za ka yi ka ɗaga ka ce wane sai mu, amma banda malamin addini. Riga yau da malami zai hau mumbari ya yi wa'azi ya mutunta kansa, bashi ya ci, yaya aka yi ya samu, wani ne i bashi, ya aka yi, sai an yi misali da ita. Ba a so. Sai dai bakin ciki ya kashe ku, ba za ku daina ganin malaman ku cikin ni'ima ba. Gama garin mutum ba ya halatta ya kwalliya, ya hau mota mai tsada, ya gina gida mai kyau, sai a yi mai alheri. Amma in malamin addini ya zo ya tambata gida a cikin mutane, to shi bai halatta ya mallaki kuɗi ba, kuma baya kasuwanci, kuma baya noma, baya kaza. Kuma wallahi tallahi inda za ku bi malaman nan, ina jaddada muku saboda masu tuba su tuba, galibin su kowa yana da aikin da yake yi. Akwai masu kasuwanci, akwai masu noma, akwai masu sana'a, akwai malamai da yawa. Ni yanzu nan da nake gaya ma, wallahi ina da gona, Ina wallahi cire rigata in je gona in yi shuka, wallahi ina dasa shinkafa har yanzu, wallahi ina ɗaukan dawa a kaina in tsallakar da ita ruwa in sa a mota ta in kawo, wallahi ina yi. Ina da gona ba ɗaya ba biyu don in kare mutunci na da darajata. To akwai mai sana'ar noma, Malam Guruncin, kun san shi. Misali ɗaya zan faɗa. Malami ne, yana kasuwanci, yana noma, yana gini, yana sayan mota ya sayar, haram ne? To shikenan, da malami ya saka riga shi bai da kuɗi, sai gwamnati ta bashi. Waɗannan marowatan mutanen, kun san suwa suke ba wa kuɗi? Karuwa suke ba wa kuɗi da yan iska, mawaƙa suke ba wa kuɗi. Mawaƙi a ƙasar nan ya yi bayani, ya ce shi ba a taya shi akan miliyan 100. Kun san shi, kuma kun san suwa yake wa waƙa, amma shi ba za a zage shi ba, ba za a ci mutuncinsa ba, sai wanda ya ce Allah ya ce Annabi ya ce. In an yi magana sai a ce ai ku magadan annaba ne, ku yi haƙuri. Mawaƙi, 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 wallahi tallahi mawaƙi, mawaƙi ya fi malami daraja a ƙasar na wajen masu mulki. Kuɗi masu tsugugun kuɗi ake tura masa. Karuwai ko da aka azurta a ƙasar nan ba za su in ƙirgu ba. Amma da yake baka da hankali, baka da basira, kana yaɗa wai magana wai an ba wai malamin ka na addini wai miliyan 16. Ga wancan miliyan 100 ake taya shi, miliyan 100, da su da karuwan da suke tafiya da su a kama musu hotel. Malamai sun je sun yi muku aikin addini, kun yi musu sakayya da bakar magana da sharri. Yanzu tun da aka fara maganar nan, wallahi tallahi malamai jayayya suke da ministoci su faɗa, a ce malamai su tashi su yi bayani. Ni ban taba ga lokacin da aka isarwa da gwamnati sako, aka kai mata, aka faɗa, aka ce ba a yadda ba irin wannan lokacin. Amma sai gashi al'ummar mu abin da suka yi mana sakayya bayan mun dawo. Aka kafa kwamiti, aka ce a je a fitar da lalle sai gwamnati ta yi on signing, har da 'yan majalisa, majalisu ɗaiɗaiku da sanatoci. Sai da muka zauna muka ce me amfanin ku kuna musulmi ba za ku taimaki addini ba? Yanzu gashi nan maganar LGBTQ ta mutu, buƙatar su ta biya. Kwarai kuwa, da ƙasar ai ta fara ɗaukan ɗumi akan wannan abin, sai suka yi abin da suka zunguro harkar zanga-zanga ta kashe zancen. Yanzu kaji wani yana maganar LGBTQ, sun gama, shikenan, an rattaba hannu. Ɗanka da jikanka nan da shekaru sai ya gada. Sai ka ga yaro a Kurna, ɗan Asabe, ya je ya haɗa taron aure da shi da abokinsa. Sai ka gani, sai ka ga yarinya ta ce ubanta ya ce ta yi aure, ta ce ba za ta yi ba saboda human right, tana da yanci. Sai ka zo ka yi wa ɗanka faɗa, ya ce baka isa ba, zai kai ku kotu, saboda ai gwamnati ta sa doka akan ba da yanci akan waɗannan abubuwan. Abin da ya kai malamai Abuja kenan. Allah ka shaida, Allah ka shaida. In wani ya faɗi wani abu ba wannan ba, shi da Allah. A je a yi ta comment, a yi ta faɗa duk abin da za a faɗa. Ni dai na yi shahada, na faɗa, na yi bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.